A daidai lokacin da ake ganin rikicin Gabas ta Tsakiya ya kusa samun gagarumar nasara ta fuskar diflomasiyya, wani sabon harin sama da Isra'ila ta kaddamar a birnin Beirut ya yi barazanar kawo cikas ga tsarin wanzuwar zaman lafiya da tuntuni take tangal-tangal. Yanzu haka, shugaban Amurka Donald Trump ya fito ƙarara yana kira da a kai zuciya nesa, inda ya gargaɗin cewa bai kamata wannan sabon rikici ya rusa ƙoƙarin da ake yi na cimma wata babbar yarjejeniya da za ta sauya fasalin yankin Gabas Tsakiya baki ɗaya. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, Trump ya bayyana cewa sam bai kamata a kai wannan hari Beirut ba, duk da cewa ya jaddada haƙƙin da Isra'ila ke da shi na kare kanta. Trump ya bayar da hujja cewa ainihin abin da ya sanadiyar mayar da martanin harin wani ƙaramin al'amari ne da bai jawo asarar rai ko ɗaya ba. Sannan ya ƙara da cewa suna dab da ƙulla wata yarjejeniya ta zaman lafiya wanda ba wai kawai za ta tsaya tsakanin Iran da Isra'ila ba ne, har ma da ƙasar Lebanon. A ƙarshe kuma ya ƙarƙare saƙonsa da wani gagarumin kira, inda ya ce kada mu bari wannan damar ta kuɓuce mana. Waɗannan kalamai sun zo ne sa'o'i kaɗan bayan da jiragen yaƙin Isra'ila suka yi ruwan bama-bamai kan wasu sansanoni a kudancin birnin Beirut. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa harin ya auna cibiyoyin ƙungiyar Hezbollah ne, wanda ake zargin suna amfani da su wajen tsara hare-haren da ake kai wa fararen hula a Isra'ila da kuma dakarun da ke gudanar da aiki a kudancin Lebanon. A cewar rundunar tsaron Isra'ila wato IDF, wannan harin na sama ya biyo bayan jerin wasu al'amura ne na jirage marasa matuka a farkon wannan ranar, inda wasu jirage guda uku da ke da nasaba da ƙungiyar Hezbollah suka fashe bama-baman da suke ɗauke da su a cikin sansanonin sojoji da ke arewacin Isra'ila. Firayim Minista Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaron Isra'ila wato Katz sun kare wannan mataki da suka ɗauka, inda suka ce Isra'ila ba za ta taɓa lamuntar hare-haren da ake kaiwa kan iyakokinta ba. Wanda wannan shine hari na farko da Isra'ila ta kai a Beirut tun bayan rikicin baya-bayan nan tsakanin Iran da Isra'ila. Kuma nan take lamarin ya ja hankalin ƙasashen duniya duba da lokacin da ya auku. Wannan tashin hankali ya faru ne a daidai lokacin da Washington ke ci gaba da matsa lamba wajen ganin an cimma fahimtar juna ta fuskar diflomasiyya da Tehran. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha nanata cewa nan ba da daɗewa ba za a kammala sanya hannu kan wata takardar yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Amurka da Iran. Ana sa ran tsarin da ake cimmawa zai mai da hankali ne wajen tsawaita tsagaita wuta, rage rura wutar rikici a yankin da kuma samar da tsari mai kyau na ci gaba da tattaunawa nan gaba. To sai dai wannan sabbin abubuwa da suka faru sun daɗa fito da yadda gaba ɗayan tsarin yake cikin wani yanayi mai rauni da tangal-tangal. Haka ma jami'an Iran sun sha nanata cewa duk wani abu da ya shafi Lebanon to fa al'amari ne mai matuƙar muhimmanci a gare su, inda suka yi gargaɗi da a guji matakan da za su dagula al'amura a yankin baki ɗaya. Haka zalika Tehran ta jaddada cewa babu yadda za a yi diflomasiyya ta yi nasara matuƙar ana ci gaba da faɗaɗa hare-haren soji da ke haifar da sabbin tashin hankali a cikin rikicin. Bayan da jiragen Isra'ila suka auna wuraren da ake nasabtawa da Hezbollah a unguwar Dahiya da ke Beirut, Iran ta fitar da wani kakkausan gargaɗi ga Amurka da kuma Isra'ila, tana mai cewa lallai sai an ɗauki matakin mai da martani kan wannan harin. Muhammad Ghalibaf, babban mai shiga tsakani kuma kakakin Majalisar Dokokin Iran, ya bayyana a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce kutsen da Yahudawa Sahayoniya suka yi a Dahiya ya sake nuna cewa ko dai Amurka ba ta da niyyar cika alkawuran da ta ɗauka, ko kuma ba ta da ƙarfin yin hakan. Ta hanyar nuna wa wannan haramtacciyar gwamnatin goyon baya, ba za su taɓa samun wani sassauci ba. Wannan salon na nuna fuska biyu, ɗaya ta kirki ɗaya kuma ta mugunta. Muddin ba ku da niyya da ƙarfin cika alkawarinku, to maganar ci gaba da wannan tafiya ba fa mai yiwuwa ba ce. Ita kuma rundunar sojin Isra'ila sanarwa ta yi, ta ce ta ƙaddamar da hare-haren kan Beirut ne a yau Lahadi, wanda ta auna cibiyoyin Hezbollah duk da ƙoƙarin da ake yi na tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan cacar baki tsakanin Amurka da kuma Iran. An riƙa ganin cincirindon hayaƙi yana tashi a sararin samaniya a babban birnin ƙasar ta Lebanon. Tun da farko sojojin Isra'ila sun yi zargin cewa ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ita ce ta fara harba musu makamai guda uku zuwa arewacin Isra'ila, inda suka saki wani bidiyo da ake jin ƙarar fashewar bama-bamai tare da ganin hayaƙi yana tashi sama. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce waɗannan hare-hare da suka kai shine dalilin da ya sa Isra'ila ta mayar da martani.
ga hare-haren Hezbollah a arewacin Isra'ila. Amma wani babban kwamandan dakaran juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, ya gargaɗi Amurka da Isra'ila kan duk wani harin makami mai linzami da za su kai ƙasar Iran. A cewar kafar yaɗa labarai ta Press TV, Manjo Janar Yadullah Jabani, mataimakin kwamandan dakarun IRGC mai kula da harkokin siyasa, ya ce dakarun juyin juya halin musulunci na Iran a shirye suke tsaf domin mayar da martani kan duk wata tsokana. Idanunsu na kai komo, yatsunsu kuma na kan kunamar bindiga. Ya kamata Amurka, Turai da kuma ƙasashen wannan yanki su san cewa daga yanzu mashigin ruwan Hormuz da kuma tekun Fasha za su kasance ƙarƙashin ikon doka da oda ne na Iran. Sannan kuma zamanin kasancewar baƙi da 'yan wawure dukiya a yankin ya zo ƙarshe. A cewar rahotannin, Iran ta ɗora alhakin ɗorewar tattaunawar sirri ta diflomasiyya tsakaninta da Amurka kai tsaye akan yadda Washington za ta iya taka wa Isra'ila burki. Tana mai gargaɗin cewa hare-haren da ake kaiwa kan ƙasar Lebanon ba tare da izini ba zai sa sojojin Iran su mayar da martani nan take. A wani kakkausan jan kunne da Ibrahim Reze, kakakin gwamnatin tsaron ƙasa da harkokin waje na Majalisar Dokokin Iran ya yi, ya tabbatar da cewa idan har aka ci gaba da wannan yanayin, to fa tabbas lissafin zai canza. Gargaɗin ya biyo bayan harin da sojojin Isra'ila suka kai a gidajen fararen hula a kudancin Beirut ba tare da tsokanarsu ba, wanda Tel Aviv ta yi ikirarin cewa wata cibiyar bayar da umarni ce ta Hezbollah. A gefe guda kuma, sojojin Isra'ila suna ci gaba da gudanar da ayyukansu a kudancin Lebanon ba tare da bin ƙa'idojin tsagaita wutar da Amurka ke lura da shi ba. Wannan cikas na diflomasiyya ya ƙara nuna iyakar ƙarfin ikon da Amurka ke da shi kan babbar ƙawar tata, wato Isra'ila da ke yankin, lamarin da ke yi wa aikin da aka kwashe watanni ana yi na tabbatar da zaman lafiya barazanar rugujewa. A wani bayani na kai tsaye a bainar jama'a, Reze ya ce muddin Amurka tana son ganin an kulla yarjejeniyar da za a iya aiwatarwa, to fa dole ne ta gaggauta ladabtar da haramtacciyar ƙasar Yahudawa. Ya kara da cewa barin wata ƙasa tana gudanar da ayyukanta babu kakkautawa a yankin zai ruguza tsarin doka da na tsaro na duk wata yarjejeniya tun ma kafin tawadar da aka sanya wa hannu ta bushe. Sannan Majalisar Kolin Tsaron Ƙasa ta Iran ta bayyana cewa tana kallon ci gaba da kutsen da Isra'ila ke yi a cikin birnin Beirut a matsayin cikakkiyar gazawar Washington wajen sanyawa a bi dokarta. Sannan hukumar gudanarwa ta dakarun sojin Iran ta tabbatar da cewa su fa a yanzu tuni sun riga sun gama tsara yadda za su gudanar da aiki. Sun tsara shirin kayayyakin aikinsu, sannan sassan makamai masu linzami suna shirye tsaf domin ƙaddamar da mummunan martani na kare kai muddin aka ci gaba da take waɗannan ƙa'idoji babu gaira ba dalili. Ta hanyar dangantakar ci gaban yarjejeniyar diflomasiyya tsakanin Amurka da Iran, kai tsaye Iran ɗin ta tilasta aiwatar da tsagaita wuta a ƙasar Lebanon. Sannan Tehran ta yi nasarar ɗora wa Washington babban alhaki na ko dai ta yi wa ƙawarta linzami ko kuma ta rungumi rugujewar zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Kuma a yanzu babbar tambaya ita ce, shin Amurka za ta iya dakatar da Isra'ila ga waɗannan ayyuka da take a ƙasar Lebanon, ko ko ita ma sai dai ta zuba ido tana kallo ba yadda ta iya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.